Gwamnatin Kano ta bayyana cewa tuni dai ta garzaya babbar kotun ɗaukaka ƙara domin dai ƙalubalantar wancan hukunci da wata kotu ta yi cewa ta biya 'yan kasuwar filin Idi biliyan 30 na abin da kotun ta kira asarar da gwamnatin Kano ta yi musu. A cewar kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ya bayyana cewa tuni dai suka miƙa takardunsu na ɗaukaka ƙara gaban kotun ɗaukaka ƙarar, tun bayan da ita waccan kotun tarayya ƙarƙashin mai shari'a Simon Amobeda ta yi wancan hukunci da suka kira kotun ma ba ta da hurumin yin sa. Barista Dederi ya bayyana cewa matsayin gwamnatin Kano a halin yanzu ma dangane da wancan hukunci shine cewa kotun ma shigege kawai ta yi wa lamarin. Ya ƙara da cewa takaddun ƙarar da ita waccan kotun tarayya ta yi tuni suka tattara gami da miƙa ta kotun ɗaukaka ƙarar, wanda kuma a cewar su kotun za ta saurari da a wasu. Har ma da ya ƙara da cewar al'ummar Kano su kwantar da hankalinsu domin kuwa babu wani abin tada hankali a kai. Ya ƙara da cewa kotun ɗaukaka ƙarar da suka je sun je ne domin dai kotun ta umarni a jingine wancan hukunci na biyan waccan biliyan 30, wanda kuma kotun za ta zauna ne ranar 4 ga watan Disamba mai zuwa idan Allah ya kai mu. Barista Dederi ya kuma ƙara da cewa suna nan akan batunsu cewar batun fili da kuma ta'ammali da shi hurumi ne da kuma iko na gwamnatin Kano ita kaɗai. Wanda kuma a cewarsa gwamnatin Kano ta yi duk abin da ta yi ne a wancan lokaci domin dai farantawa al'ummar Kano. A halin yanzu dai abin saurare zuwa waccan rana domin dai gani da kuma jin yadda lamarin zai kasance.